الأوفى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Litinin a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Yau muna 24 ga watan Ramadan insha Allah ta'ala. Muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Za mu tashi kan aya na 89 nake tsammani ko insha Allah ta'ala. Innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar, aw innal ladina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum. Kamar yadda muka saba, Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da hikimarsa, mukan gabatar da karatu ɗin, kuma idan wani abu ya taso mukan warware shi kafin mu shiga cikin karatu. To insha Allahu yau da warwaran za mu fara kafin mu koma kan karatun tukunna. Akwai kazafi da aka yi wa ahalus sunna da sunan cewa ahalus sunna a cikin littattafansu su ma akwai bokanci, wanda beran faira yayi bayani akan su Imamu Ibn al-Qayyim wai su ma suna koyar da bokanci, kuma ya karanto wani kulumbotonsa ya faɗa. To amma matsalan shine baka gwada a cikin littafin ba. Da ya kamata beran faira, in kana so ka gwada littattafan ahalus sunna akwai bokanci a ciki, ka ɗauki littafin ka ɗaga haka, ka ce ga littafin, sai ka buɗe daidai wajen da aka koyar da bokancin, sai ka yi haka, sai duniya ta gani. Haka ne malam? Yawa, amma ba wai ka ce a cikin littafin akwai sai ka karanto abin da ya kwanta a ranka ba. Yawa, to dai kuma zan gwada maka inda Shehu Tijjani yake bokanci. Yawa, kuma sai na ɗaga na gwada, kuma sannan in zo cikin Jawahirul Khams in gwada maka yadda kulumbotan bokancin ake haɗa shi, kuma ga sunan littafin, kuma sai na gwada inda yake. To kai ma in ka isa ka ɗaga a cikin littattafan malaman suna, ka ɗaga ka ce ga inda bokancin yake, ga yanda suka ce a haɗa laya, ga yanda suka ce a yi kaza. Shine Shehu Tijjani yana bokanci, ka faɗa ma kowa wannan magana, kuma yana mu'amala da abin nan, yana mu'amala da aljanu, shedanu, yana mu'amala da su. Yawa, maganin ƙarya hallara ko? Wannan littafin Al-Ifada al-Ahmadiyya li Muridi Sa'ada al-Abadiyya, littafi ne na Shehu Tijjani, littafinsa ne. Idan ka zo cikin wannan littafin a shafi na 74, Shehu Tijjani a cikin wannan littafi a shafi na 74 a mas'ala ta 34 ya ce amana sab, sab ɗin nan sunan aljaninsa ne da suke mu'amala tare da shi. Ya ce sabu mu yi imani, wani shirka suka yi, ya dubi yadda shirkan take, shi kansa shirkan tafi ƙarfinsa, shi Shehu Tijjani. Ya ce amana sab, ya ce sabu mu yi imani, na kun musulmin, don mu kasance musulmai. Gashi nan a nan wajen matsala ta 20 ta 34, ya ce amana sab, sab ɗin sunan aljani ne. Ya ce kai aljani sab mu yi imani fa, na kunu musulmin, don mu kasance musulmai. Ya ce wallahi, ya ce wa wallahi, in ji Shehu Tijjani, ya ce na rantse da Allah da irin wannan shirkan da muke ma shamimna ra'ihatal Islam, wallahi wannan shirkan ba za mu ji kamshin musulunci da shi ba, kuma yayi nesa da kamshin musulunci. Shi kanshi wani shirka ne da wannan bakin aljanin yayi, da ya gani sai da ya kokonto akan musuluncinsu. Gashi nan a cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya na wato ainihin Muhammad Tayyib Sayyid Muhammad al-Husaini al-Shahir as-Saifani, wato ainihin littafin Shehu Tijjani. So saboda haka kaji wannan, to wai mai wannan wai shine zai ce wai malaman ahlus suna mu'amala da bokanci. Ai ba ka da bakin da zaka faɗi wannan. A nan wajen wa ke mu'amala da bokanci? Wa yake mu'amala da shaidanu? Waye aka yi kafircin da sai da ta bashi tsoro? Shehu Tijjani. Yawa, Shehu Tijjani. Kaji kenan. Kaji wannan? A je a ɗauka, idan ba a gani a cikin Ifadal Ahmadiyya ba, ku sake ku kai kara kotu, a kawo mu mu zo mu gwada wajen. Wannan Jawahirul Khams, akwai tsafi a cikin littafin nan. Ka ɗauko littafin da kace malaman ahalus sunna suna tsafi, ka ɗaga, ka buɗe wajen tsafin, ka gwada, ka faɗi sunan malamin da ya ce ga yadda za a haɗa layin, ga yadda za a yi tsafin. Wannan shine abin da ya kamata ka yi, amma ba kaidi ba, ba makirci ba, ba kuma wato ainihin munafurci ba, ba kuma kazafi ba. To amma mu bari mu gwada maka. Kaga wannan littafin Jawahirul Khams, littafi ne na ɗan ɗarikan Tijjaniya ko muƙaddami babba daga cikin muƙaddamansu. Sunan shi wato ainihin Yaqutatu Zaman wa Mufakhiratul Asar wal Awan Zil Madadil Ilahi wal Fatahur Rabbani, muqaddam na Azzawiya At-Tijaniya Al-Kubra Al-Fasiyya Zatul Asrar Al-Fashiyya, Al-Sharif Al-Ala Idris bin Muhammad bin Al-Abid Al-Husaini Al-Iraqi, shine mai wannan littafi. Sunan littafin Jawahirul Khams, littafin 'yan ɗariƙa ne. Duk wani ɗan ɗariƙa ya san wannan littafin. Yawa, in dai yana ɗariƙan da gaske ya santa. Ya kai da Allah rabu da wayannan mahaukatan, wannan rabu da su. Yawa, muna yi da wayanda suke asalin ra'asul fa'adin ne muke magana da su. Na kaga kulumboto a ciki, baran karanta sirrin ba saboda kar a koya mu wasu. Kaga wannan rubutun Allah ne. To yadda ga wannan yake ɗauke da rubutun bokanci, haka muke so ka ɗaga littafin da kace Ibn al-Qayyim ko kuma Ibn Taymiyyah ya koyar da haɗa wata laya, sai ka fito ka zo ka ɗaga, ka gwada duniya ta gani yadda aka koyar da haɗa layan, dan a tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan kenan. Ka gani? Sannan ga wani rubutun a nan, wannan mabokanci ne, tsafe-tsafe ne wannan ake koyarwa cikin nan. Yawa, kuma Jawahirul Khams yana ɗaya daga cikin manya-manyan littattafansu. Yawa, So daga nan wajen kaga wannan rubutun na duka wannan shine, ga wani hatimi daga nan malam, gashi nan a nan wajen, inda za ka yi a raba mace da mijinta, yadda za a yi a haɗa wani laya a haukata wani, duk ga sunan yadda suke abin nan ɗinsu a ciki. Yawa, to ka zo nan ka a cikin wannan, a wannan shafi na 436, gashi nan ga rubutun kulumbotan da ke ciki. To wannan kulumbotan bari mu ɗan karanta wani ɗan abu kaɗan sai mu tsallake wani, dan mu karanta gaba ɗaya ba, kar wasu su samu sirri su je su cutar da wasu. Asirrul haq, ya ce wai sirri ne na gaskiya. Summa yarji'ul haq, asirrul haq, arruhul haq, alhayyul haq, alalimul haq. Manzo Allah ya koyar da wannan ne? Alqadirul haq, almuridul haq, alkalimul haq, as-sami'ul haq, albasirul haq, alqabidul mu'ti, idh anna al-mu'ti alqabid bi itirabi taraqi almaratib. To irin abubuwan da suke ciki kenan. Wannan wai al-asma'us salbiya ne, ga sunan da wasu kurush akan su, wasu irin rubutu wanda malaman tsubu suke amfani da shi. Shi yasa duk wanda yake cima a cikin su da ka samu yana tsubu. Yawa, saboda dama ana koya musu shine. To yadda muka daga wannan haka muke so ka daga ka fito da shi, ka gani, ka ga yadda abin yake. Wannan dai ka san ba koyarwar manzo Allah ba ne wannan, ko ba gaskiya ba malam? Yawa. To saboda haka mu kalubalen da muke tura muku shine ku fito ku zo ku gwada littafin da aka ce wannan littafin malamin Ahlus sunna Ibn Taymiyya ko Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ko kuma Muhammad bin Abdul Wahhab ya koyar da wannan littafin, ya ce littafi ne na koyar da asiri, ga yanda zaka yi kai asiri ma wani. Shine kalubalen da muke tura maka, beran faira. Yawa, idan baka yi haka ba ka tabbata tantirin tsinanne. Yawa, shine maha'inci. Yawa, kuma za ka tsaya gaban Allah za ka yi bayani. Yawa, satandam yawma la yanfa'un nadam, za ka yi nadama a ranar da nadama ba ne ma amfani ba. Yawa, wannan shine. So saboda haka wannan kenan. To kaga wai abin da ke cikin wannan, kaga zallan shirkiyat ne da saba wa Allah madaukakin sarki a ciki. To kuma wai mai wannan shine wanda zai fito bayan ya gama bata Ahlus sunna, sai ya fito sai ya zo ya ce wai addinin su shine addinin gaskiya. Ta ina addinin Tijaniya ya koma addinin gaskiya? Ta ina? Yawa, da tsafin ne ya koma addinin gaskiya ko mene? Mu a addinin musulunci ba ma tsafi mu, kuma duk wani mai yin tsafi mushriki ne. Yawa, afatatuna sihra wa antum tubsirun. Yawa, saboda haka asiri, duk wanda yake mu'amala da asiri mushriki ne a shari'ar musulunci. Yawa, wannan kenan. To wai me wannan? Ka duba fa kaga irin abubuwan da suke cikin Tijjaniya. To sai su rudu mutane da wani abu. Anan yana cewa idan ka mutu kana irin wannan shirkan, ka mutu da wannan irin tsafe-tsafen duka ka ɗauko su da irin abubuwan da duk muka karanta cikin addinin Tijjaniya. Shine sai yake cewa wai Shehu Tijjani yake faɗa cikin wannan littafin, ya ce ashabi laysu ma'an nasi fil mawqif. Yace shi mutanansa da sahabbansa su attalili ɗin nan, su attagazuti ɗin nan, su wane ne? Eh, ka gane? Yace laisu ma'an nasi fil mawqif, wai su matsayarsu a gaban Allah ba ma za su tsaya da sauran gama garin mutane ba, suna gaba da kowa. Da irin wannan shirkan fa. Yawa, Allah da na karanta wannan na yi dariya, nace a dole matsayin su dole ya zamo daban mana a wuta ba. A dole matsayin su ya zamo daban ne a wuta. Yawa, amma ba maganan a gidan aljanna ko a rahama ba, dama matsayin su daban ne amma a wuta. Wallahi duk wanda ya mutu yana wannan aikin, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Wallahi ba mutumin da zai mutu yana tsubbu, wallahi tallahi ya je aljanna. Idan ka mutu kana mu'amala da tsubbu, ka mutu kafiri wallahi. Ya kamata mutane su san wannan. Duk wani malamin tsubbu da yake mu'amala da tsubbu, wallahi ka mutu baka tuba, ka mutu kafiri. Yawa, saboda wallahi tsubbu tsafi ne, tsafi ne. Ba wani mutumin da zai mutu yana tsafi sannan kuma ya haɗu da Allah lami lafiya, babu shi. Yawa, yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Umar ya zo ya gaya masa, ya ce inna qaumana ya'tuna ila al-kuhan, ya ce har yanzu mutanen mu suna zuwa wajen irin malaman tsubbu da sauransu da sauran waye waye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa qulu lahum fala ta'tunahum min al-yawm, Gaya musu kar su ƙara zuwa daga yau. Manzo Allah da ya hijira ya dawo zuwa garin Madina, ya ce musu a'radu alayya ruqakum, ku bijiro mun da irin addu'o'in da kuke yi a jahiliya kafin bayyana musulunci inji. Kowa ya kawo irin addu'an da yake inji. Yace fa innahu la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun. Babu laifi akan ruqya ko addu'a da za a yi matukan babu shirka a cikin sa. Yawa. To naje ya zo ya shiga majali na ruqya. Majalin ruqya beran faira ba majalin ka ba ne. Ba ka da ilimi akai ta kusa ko ta nesa. Saboda haka abin da baka da ilimi akan sa in kai magana akai fakar ataita bil ajaib, ka zo da abun mamaki. Dole kai magana ta jahilci. Ruqya da kake kallo da dukkanin wani addu'a ko magani da ka gan shi yana kasuwa ne zuwa kaso uku. Yawa. Akwai abin da ake kiransa da suna ar-ruqya ash-shar'iyya, wannan tauqifiyya ce. Addu'o'i ko kuma magunguna ad-dawa'u shar'i wanda manzo Allah ya ishara akan su. Su tauqifiyya ne. Manzo Allah ya ce mana habatu sauda da'un ne min kulli da'i illa sam. Manzo Allah ya ce wato ainihin ya faɗi akan cewa dangane da ustul hindi ya ce inna fiha sab'atu ashfiya. Ya faɗa akan zaitun ya ce wato ainihin abin da ya shafi zaitun ya ce ku ɗauki zaitun ku yi mai da ita ku ci, ya ce fa innaha min shajaratin mubaraka, ya ce saboda tana da bishiya ce mai albarka. Yayi magana akan ismudi. Wa'annan dukkanin su tauqifiyya ne. Yawa, tauqifi ne. Ba a kutsawa cikin su, duk abin da ka Musa guda ɗaya kai kafiri ne a ciki. Saboda ka ƙaryata manzon Allah kuma ka zama arni. Kamar yadda idan kai ƙarya wa manzon Allah bai faɗa abu ba kace ya faɗa kuma kana sana kai kafiri ne. Yawa. Kazalika in ya faɗa kace ba haka ba kai kafiri ne. Yawa. To sai kaso na biyu shine abin da ake kiransa da suna wato ainihin adwiya ko ruqya at-tajribiyya. Akwai ruqya at-tajribiyya, addu'o'i ne waɗanda suke ayoyin Qur'ani ne sai aka samu suna kora aljanu idan an karanta su. Amma ayan Qur'ani ne, Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Suna kona su sai a karanta, babu shirka a ciki, saboda manzo Allah ya ce a'radu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun hasban lishihad. To amma irin waɗannan abubuwan ba a sake su a matsayin ka'ida mutarida, tunda Allah bai wahayi ya ce kaza zai kona aljani kaza ba. To baka isa ka sake ka'idan ka ce duk wanda ya karanta kaza zai kona kaza ba, a'a, dan manzo Allah bai faɗa ba. Sai dai ka zauna ka yi ka dogara ga Allah, yanayin imanin ka sai Allah ya sa abin yayi tasiri. Kaga baka san wannan ilimin ba, ya zaka shiga abin da baka san shi ba? Yawa, baka san wannan ilimin ba. Yawa. To sai ka dawo ɓangaren magani. Idan ka fita tsari na wato ainihin arruqya at-tajribiyya ash-shar'iyya wanda aka gwaggwada su da abubuwan na musulunci, wannan suna tasiri. To sai ka dawo at-tajribiyya na al-a'shabiyya ta yau da gobe. Akwai ar-ruqya at-tajribiyya al-a'shabiyya, magani ne kawai muka samu, masalan sai muka samu gashi nan banda ganyen magarya, sai muka samu wani ganye daga cikin ganyayyuka namu na ƙasar Hausa, kamar mu samu dalbajiya, sai muka samu dalbajiya idan an tafasa aka karanta Fatiha tana maganin shedani. Kaga ba manzo Allah ba ne ya faɗa, amma mun jarraba an gani mene, an ga yana yi. To tunda babu shirka ayan Qur'ani za a karanta cikin wanda babu laifi a kansa, sai a karanta sai a yi amfani da shi. Amma baka da ka'ida mutarida da zaka ce dole in an karanta an yi, saboda babu wahayi akai, in an karanta sai yayi. Malam wannan fa shi ma ilimi ne, fage ne mai cin zaman gashin kansa. Kar ka shiga kai jahilci kan abin da baka san shi ba. Yawa. Kar ka shiga kai jahilci kan abin da baka san shi ba. Yawa. To sannan kuma shi kuma babin ruƙuya daban, babin tsafi daban. Abinda malaman ku suke yi da abin da suka saka cikin nan tsafi ne, ba ruƙuya ba ne, tsafi ne. Saboda za a juya kalmomi ne, za a juya su, wasu su kalli gabar, wasu a haɗa su da wasu, wasu su kalli yamma, wasu su kalli kaza, a zuwa dunkula su a ce a yi laya. Yawa. Dan cutar da wani ko kuma wai dan ba da kariya, sannan ba wanda ya sai baka kariya sai Allah. To wannan shine. To kaga shine sai yake faɗa, saboda haka ya kamata ka tsaya a matsayinka. Wannan kenan. Saboda haka malaman sunna babu wani abin da suka koyar na tsafi. Duk abin da suke koyarwa suna koyar da mutane ne abin da ya shafi karatun Alkur'ani mai girma, ka nemi kariya da shi. Yawa, mu ne da ka samu Hisnul Muslim a wajenmu. Ko kuna da Hisnul Muslim ne? Kuna littafin addu'a? Dubi wato ainihin littafin Al-Azkar na Imam Nawawi.
Addu'o'i ne ratata a cikinsa. Kuna da shi ne ku? Sai dai kulumboto, sai dai tsafe-tsafe. Allah ya sawake. Ya ce wai balhum muktanifuna fi zillil arsh, wai sahabbansa da wanda suka bi bayansa Shehu Tijjani wai duk da su kasance a ƙarƙashin al'arshin Allah ranar tashin alkiyama. Ƙarya yake yi. Yawa, wallahi da irin wannan shirkan dai wallahi mutum ba zai shiga al'arshin Allah ba. Wai mutum ne za su shiga al'arshin Allah ne kan Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa mutum bakwai da za su shiga ƙarƙashin inuwan Allah, daga cikin su akwai mene? Imamun adilun. Yawa, sai wane? Wa shabun nasha fi ibadatillah, wa rajulani tahabba fillahi nishama'a wa iftaraqa alai, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Ko mutumin da ya ambaci ya tuna da Allah shi kadai kawai ya fashe da kuka. Sannan mene? Da mutumin da yayi sadaka damansa bata san ma mene mai hagunsa ta mene ta bayar ba. Ahan. Wa rajulun da'athu imra'atin zata mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Mutumin da wato ainihin mace ta kira shi ma'abuciyar mutunci, ga kyau ga komi, yace mata shi yana jin tsoron Allah. To wayannan mutanen kasan su ne kaso wayanda suke ina, wanda suke shiga aljanna, wanda suke shiga kai ƙarƙashin inuwan Allah madaukakin sarki. Saboda haka babu mutanen wani Shehu Tijjani babu a cikin su. Yawa, in kana so ka bi manzon Allah, ka bi Allah, sai ka shiga ƙarƙashin inuwan Allah. Amma ba za ka zo ka je ka kama wannan kafircin, ka kama addinin da addinin musulunci hannun riga da shi, shine addinin Tijjaniya, ka zo ka kama ka ce wai za ka zo ka wai za ka shiga cikin al'arshin Allah. To ka tsaya ka yaudari kanka ka gani, kar ka tuba ka bi Allah ka gani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka wannan yau da saƙon za mu fara. Muna kalubalantan ka ka fito da littafin ka gwada yadda muka gwada kulumboto a cikin nan iri-iri ga sunan ratata, kulumboto iri-iri ga sunan. Kai ma ka fito da littafin Ahlus Sunna da kace akwai tsafi a ciki, akwai yanda ake hada laya, kai ma ka fito da shi. Ka fito ka zo ka daga ka gwada. Yawa, ka gwada mana sunan littafin, ka faɗa mana inda abin yake, sannan kuma daga nan kaga mutane sai su yi hukunci. Amma ba ka zo ka faɗi sunan littafi ka yi ƙarya, saboda kai ba suka ba ne a wajenmu. Yawa, labarin ka khabarul ahad ne. Khabarul ahad ne, kamar yadda mai gidanku yake faɗa, khabarul ahad. Yawa, ka san mai gidan sun ya sake fetta ƙarya ai jiya ko shekaran jiya ne nake gani yana cewa, yace to kaga wani abin nan din, kaga wani tsarin. Ka san dai manzo Allah bai koyar da addini haka ba ko ya fito? To yadda wannan tsafin yake, muna so ka ɗauko littafin malamin Ahlus Sunna ka gwada yadda ake gwada, yadda ka gani a cikin littafin Ahlus Sunna ne ya buga kuma ya koyar da tsafi haka. Yawa, Allah ya kyauta. Yawa, kusa na gaba da warwarewa shine a maganan wannan profeson, rubabben profeso ya sake cire wata khabarul ahad. Ba mu yarda da ita ba, ita ma ƙarya yake yi. Cewa yi ya ce lokacin da ya yi magana akan zanniyu subut da qat'iyyu subut akan khabarul ahad, alfarqu aw albaunu shasi' bain al-khabar al-ahad wal mutawatir, yake cewa malaman cikin malaman izala da Ahlus Sunna da salaf da suka kira shi, idan ya ce ba su yi ƙasa da 100 ba, bai yi kuskure ba. Wallahi wannan khabar ɗin kan ahad ne, ko ba mu yadda ba. Su waye malamai 100 ɗin a Najeriya da suka kira ka? Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, professor makaryaci, ƙarya kake yi. Ba wani wanda ya kira ka. Wannan khabar ɗinka ba mu yadda da shi ba. Ƙarya ne, ƙarya kake yi. Ka ce wai malaman Najeriya kusan mutum 100 ahalus sunna suka kira ka, ƙarya kake, wannan ba mu yadda ba. Kuma kai yanzu wannan labarin a tunaninka kake so mu yadda da shi, kuma mu yarda da hadisan Bukhari. Wai sun kira shi suna tabbatar da abin da yake kai. Kusan mutum 100, kaji makaryaci. Ko me yasa ba kwa jin tsoron Allah ne kan dan Allah? Shine wa an ce maka yan Najeriya talaucin ya kai matakin da ba sa kwakwalwarsu ba iya tantance abubuwa ne? Kawai ka zo ka zauna kana limanci.
A masallaci mafi girma a Najeriya ka dinga getta ƙarya wa mutane? Haba da Allah malam, da Allah ba girman ka ba ne, da Allah ka janye wannan magana, da Allah ka janye ta, ka janye da Allah, ba girman ka ba ne, ka janye. Saboda haka wannan khabar din naka ƙarya ne, dan kai ba sika ba ne a wajen mu, ba mu yadda ba. Ka kawo inda aka tabbatar da wannan labarin ya tabbata. Yawa, ko ka je kamfanin MTN su ciro mana maganganun a wayanka, ka zo kai ta sawa kana mana playing muna ji kafin tukuna mu yadda. Sai mun ƙirga guda 100 sai mu yadda. Yawa, an ba haka ba kai makaryaci ne, ba mu yadda ba. Yawa, wannan labarin naka maudu'i ne. Allah ya shiryar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kafin mu shiga cikin tafsiri, akwai shawari da ƙarfafa gwiwa da muke so za mu yi ma wani bawan Allah da ya taso yake ƙoƙarin da'awa yanzu. Na san dukkanin wanda yake bibiyan kafa na social media yana kallon abubuwan da suke faruwa tsakanin Malam Yusuf, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, tsakanin shi da waɗanda suke ba musulmai ba. To muna da shawari, baya ka kuma muna da ƙarfafa gwiwa. Shawari na zuwa ga Malam Yusuf wanda aka fi sani da Baban Chinedu shine abin da kake yi Allah madaukakin sarki ya karfafe ka akai. Amma akwai shawari. Shawarin shine, duk da na ji da bakinsa yana faɗa akan cewa akwai wasu cikin malaman Kiristoci din amsa ya gagare su, amma suna sukansa da irin abin da yake yi a baya, shine na rawa da nanaye da yake yi. Har ya ba su amsa, great amsa. Ya ce to ai kuna zargina da rawa da nanaye, ni ɗan rawa da nanaye ne, gashi na zame muku ƙarfen kafan da na fito da abubuwan da kun kasa amsawa har yanzu. Inda malamanmu ne suka hauso kuma ya za ku yi da su ba 'yan nanayen ba? Kaga wannan great, wannan menene amsa ce, standard amsa. To shawari da nake so zan bashi, wallahi ka ɗauko aiki mai kyau kuma kana tafiya akan daidai. Kazalika ayyukan da kai na baya, muna ba da shawari ka yi ƙoƙari Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka ya zama kayi rawan ƙarshe kenan a rayuwarka. Allah ya sa bibiyan waƙa da hidima na fim kayi na ƙarshe kenan. Dan yanzu ka shigo wani fage, fage ne wadda musulunci zai iya alfahari da kai, musulunci zai amfana da kai, dan Allah Maɗaukakin sarki yana iya ƙarfafan wannan addinin ta hanyar da baka tsammani. To amma abin da ya kamata shine duk wani mutumin da zai tsaya akan addini, duk sahabban manzon Allah da annabawa da suka gabata da ɗalibansu, idan suka tashi za su tsayar da addini da ƙafarsu, to sukan fara gyaruwa su gyara kurakuransu gaba ɗaya. Musamman wato ainihin sahabbai na annabawa ɗin, idan akwai wani kuskure da mutum yake yi da zai tuba ya bar wannan aikin, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki yana yafe dukkanin abin da ya wuce. Afallahu amma salaf wa man ada fayantakimu Allahu minhu. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe wa mutum abin da ya gabata, wanda ya dawo kan abin da yake kai kuma, to a nan ne Allah yake masa ukuba. Musulunci addini ne da yake tafiya da gaskiya, kuma addini ne da yake tafiya da muru'a da ɗabi'a. A addininmu na musulunci malami baya rawa, malami baya shan kiɗa, malami baya nanayi. To yanzu ka ɗauko wani ragama wanda wani nauyi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura maka. Yawa. To wannan nauyin ka yi ƙoƙari ya zamo alal aƙalli ko baka samu 60, ko baka samu 100% ba, samu 80% maganar rawa da nanaye da sauransu ka cire shi a cikin rayuwarka. Ya zamo na ƙarshe ka shafe shi wannan, ka fuskanci hidima wa addinin, wallahi tallahi Allah zai ma mafita. Idan kana yi da sunan neman kuɗi ne a baya, Allah Maɗaukakin sarki idan ka taso za ka ɗaga addininsa zai taimake ka. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah zai taimake ka bisa ƙoƙarin da kake yi. Sannan Zai ba da fa'ida ya kankare ma duk wani Kirista mai kai kawo a ganin yana kallon ka kaman ba a matsayin mutumin kirki ba, baka kai wanda zai ma saurare ka ba. Yayin da ka fito ka bayyana tubanka a fili akan abubuwan da ka yi a baya, musulunci bai yarda da shi ba. Dan ka gwada musulunci bai yarda da wannan ba, shikenan ka kankare duk abin da yake baya. Yanzu kaman ka saka wata sabuwar ɗan bacewa rayuwarka ta da'awa, ka shiga wajen ba da kariya wa addini. Shi kuma duk waɗanda suka ba da kariya wa addinin musulunci a cikinsu a baya mutanen kirki ne 100%, ba sa irin wannan nanayen. So tuba daga wannan nanayen da gwada cewa ka barranta da ita zai taimaka maka, kuma zai baka security akan da'awarka sosai, zai baka security akan da'awarka. Eh, afuwan malam, barin gama. So saboda haka wannan shine shawarin da nake so zan bashi, kuma Allah madaukakin sarki ya karfafe shi. Karkashin wannan kira zuwa ga manya-manyan masu kuɗi na ƙasar nan, wannan bawan Allah ba abun a bashi haka ba ne. So da yawa daga cikinsu akwai wasu mutane waɗanda Allah ya musu baiwa, sun samu kansu a wannan harka ta fim saboda neman abin da za su ci ne. Lokacin da aka ga ya fito da irin wannan alkhairin, har yana tura ƙalubalen da zai sa wasu su ji su yi shiru, ya zama a sa su a cikin haira, su kasa gane ina za su dosa. To lokaci yayi da ya kamata manya-manyan masu kuɗi na ƙasar nan su tallafa masa. Manya-manyan masu kuɗi da ake da su a jihar Kano, a Bauchi, Kaduna, Maiduguri da sauransu, Katsina, ya kamata su tashi wannan bawan Allah su tallafa mishi, ya samu abin da zai iya kafa sana'arsa, ya kyala wannan hidiman nanayen kawai ya tsaya ya aiki wa addini. Wannan zai taimaka matuƙa gaya, kuma wallahi za ku san inda kuka sa kuɗinku. A Kano muna da irin su Aliko Dangote, muna da irin su Abdulsamad Buwa, a nan Bauchi muna da irin su Alhaji Yakubu Mai Shafa, a Katsina muna da wa, muna da irin su Mangal da sauransu. Maimakon lokacin da za ku cire zakka ku zo a tara ma wasu malamai, su ba ku ba ku san ina kuɗin yayi ba, kuma ba ku koma kuna bincike ba, shin an yi abin da ya dace da shi ko ba a yi ba, wannan Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Su zo suna gasan motoci da ku, suna gasan riguna da 'yan siyasa. Wallahi gwanda ku sa kuɗin inda zai amfane ku. Irin wannan mutumin su ne mutanen da ya kamata a tashi a tallafa musu, ya samu ƙarfan jari a wajensa, ta hanyar da idan yau aka ce yana da jarin da ta kai ma naira miliyan 100, kaga zai tsaya ya yi harkansa, sai dai ya zauna a library ya ci gaba da bincike a cikin Bible yana fito da abubuwa. To kaga wannan insha Allah ta'ala zai taimaka matuƙa gaya. Wannan shine kira zuwa gaba wato ainihin masu kuɗi da muke da su, da kuma shawari da shi wato ainihin muka ce za mu bashi. Sannan kuma a gefe guda muna ƙarfafa masa baya, abin da yake kai yana kan daidai, ya ci gaba da tafiya akan wannan, amma ya yi ƙoƙari ya gyara wancan hidiman nanaye din, ya yi ƙoƙari ya gyara shi. Allah madaukakin sarki ya bashi ikon gyarawa, dan wannan shine zai zame masa ƙarfin hujjansa wanda ya kamata ya tsaya akai inda babu inda za a biya soke shi. Amma matuƙar aka ce yau kana cikin wato ainihin malamai, jibi kana layin kuma rawa da waɗanda suke ma ba a san inda suka dosa ba, to akwai matsala. To zai zama abin da kake karantarwa kana gaba ana rusawa, wanda kuma su kansu kiristoci sun riga sun san wannan baya cikin karantarwar mu, to za su kama ka da wannan, saboda mu a cikin addinin musulunci da kuma ɗabi'a na addinin musulunci babu rawa babu waƙa. Wa ma allamnaku shi'ra wa ma yawa. To saboda haka kiran da muke yi kenan akan wannan, abin da musulunci ya gaya mana shine fito da sauransu da wannan nanaye da rawa, wannan baya cikin addininmu. Wa ma kana salatum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Saboda haka nisantan wannan zai baka ƙarfin gwiwa da tsayuwa akan kafanka. Kuma sannan kaga rawa baya cikin makarimul akhlaq. Manzo Allah ya ce innama bu'isu li yutammima makarimal akhlaq, iyaka an turo ne domin in cika kyawawan ɗabi'a. So saboda haka lalle aikin da ka ɗauko, ka ɗauko babban aiki, kuma muna taya ka addu'a Allah madaukakin sarki ya baka kariya da kariyarsa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karfafe ka akan wannan aiki. Amma gyara wa'yancan kurakuran zai taimaka maka matuƙa sosai.
Sannan waɗanda in dai ya riga ya tuba, to ai kaga magana ya riga ya kare. Kamar yadda Wahashi ibn Harb, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya kashe Hamza a mene, a yaƙin Uhud. Bayan ya kashe Hamza, daga baya ya zo ya mene, ya musulunta. Bayan ya tafi, ya gudu ya tafi Yaman, ya gudu ya je Ta'if, musulunci ya zo, aka zo aka yi fatahu Makka. Daga baya ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa ya zo ya musulunta. Yana ganin cewa ko da ya zo ya musulunta, manzon Allah zai iya sa masa wani abu. Daga baya sai ya zo ya musulunta. Manzo Allah ya ce, ba ni labarin ya aka yi ka kashe shi. Ya ba da labari wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce, ina roƙonka dan Allah ka yi nesa da fuskanka da ni. Ya saboda duk lokacin da ya gan shi yana tuna abin da ya yi wa Hamza. To kaga har sai da aka zo lokacin da aka zo qitalul murtaddin, yaƙan waɗanda suka yi ridda, shi ya kashe Hamza Asadullah wa Asad Rasulillah. Kuma sannan ya zo shi ne sana shi ya kashe Musailamatul Kazzab, wanda ya da'awan shi annabi ne bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na kashe masoyin Allah madaukakin sarki, na kashe kuma mene, makiyin manzon Allah, makiyin Allah da manzonsa. Yawa, to kaga kuma aqidar mu ta Ahlus sunna shine Wahashi ibn Harb yana cikin wa? Yana cikin sahabban manzon Allah surfatan. To kaga kenan ashe mutum zai iya yiwa yana yin wasu kurakurai na wato ainihin ayyukan da ba su dace ba a cikin addinin musulunci, daga baya kuma Allah ya zo ya shirye shi. Idan Allah ya shirye shi, sai ya zo ya aiki wa addinin aikin da kai da kake ganin da yana kan kuskure, ka ebi shekaru da yawa baka iya shi ba. Sosai ƙwarai da gaske. Duk da cewa yan fina-finai ba matsayin kafirai suke ba, su masu ma'asi ne. Dan mutum na aikin fim ba za a ce masa shi kafiri ba ne, sai dai idan ya fito a arni a fim din, to ya zama kafiri ranar, sai ya musulunta bayan ya gama. Sosai idan mutum yana fim sai ya fito a arni a ranar, bayan ya gama fim din sai ya musulunta. Yawa, shine saboda ba wasa da kafirci, duk wanda ya wasa da kafirci kafiri ne. Wannan shine, wannan kenan. To amma kaga idan mutum ya fito a barkwancinsa ya zo ya yi dariyansa, ya ba wa mutane dariya da sauransu, wannan ba zai iya sa ya zamo kafiri ba, sai dai kawai yana babin ma'asi ne na sabon Allah, abubuwa na sabon Allah. Daga cikin su waɗanda ake samu wanda suke bibiyan mata, to kaga wayannan fasikai ne kenan. Akwai waɗanda ba sa fim suna fasikanci. Yawa, akwai wanda kuma yana fim yana fasikanci, akwai wanda yana fim baya fasikanci. Haka ne. To amma shi kanshi fim din bai da madogara a addinin musulunci, ba shi da asali. Saboda Allah madaukakin sarki bai halice mu dan wasa ba. Fasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Saboda haka da yan waƙe da yan waƙa na fim din Hausa, shi yasa da wanda zai hau fim, da wanda zai hau waƙan fim, da wanda zai je yi waƙa wa waƙan bege da kiɗa, dukkanin su wayannan duk matsayin su waƙa sunan su. Yawa, ba su da bambanci, duk sunan su waƙa. Yawa, saboda haka shi yasa da wanda yayi rawa a fim da wanda ya rawa a filin maulidi duk sunan su ya rawa. Yawa, ba su da bambanci da juna. Na'am. A haba, wannan maganan banza ne yayi. Maganan Allah mutum zai hada da fim? Wanda ya ce maganan suratu Yusuf fim ne, ai Allah ya tsine masa ma. Har ne wannan. Qur'ani da ka ɗauki Qur'ani ka hada da fim ne? Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Yace nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Fim ahsanal qasasi ne? Fim shiri ne? Wannan shiri ne? Tarihi Annabi Yusuf shiri ne? A'a. Shine tarihi Annabi Yusuf ai ba shiri ba ne ba. Kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fuadak. Saboda haka duk wanda ya siffanta fim da tarihin Annabi Yusuf ko tarihin Annabi Adam kafiri ne. Wannan shine qat'an zindiki ne, kar ma ka ragar masa malam, ba magana sassauci a ciki. Shine saboda Qur'ani ba abun wasa ba ne ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yawa, da haka insha Allah ta'ala bari mu koma kan tafsirin mu. Malam bismillah. Innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina kafaru. Ke ajiya mun karanta ayan da take cewa khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhabu wa la hum yunzarun. Allah ya ce lil ladina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya ce innal ladina kafaru. Allah ya ce hakika waɗanda suka kafirce ba'da imanihim, bayan imaninsu, sun mazdadu kufran, sa'an nan suka ƙara kafirci akan kafirci, lam tuqbala taubatuhum. Allah ya ce Allah ba zai karɓi tubansu ba. Wa ulaika humud dallun. Allah ya ce wa'annan su ne wanda suke batattu. Katada bin Di'ama bin Katada as-Sadusi da Ata al-Khurasani suke cewa wannan aya ta sauka ne akan Yahudawa wanda suka kafirce da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka kafirce da Injila, sannan kuma suka ƙara kafircewa. Sun mazdadu kufran, ina sun mazdadu kufran bi isati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Abul Ali ya ce nazalat fil Yahudi wan nasara. Ayan ya sauka ne akan Yahuda da Nasara, kafaru bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba da imanihim bi na'atihi wa sifatihi, bayan sun yi imani da cewa sun gane shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fahimce shi kuma sun gane shi, labarin sai yana nan a cikin littattafansu. Sun mazdadu kufran bi iqamatihim ala kufrihim, bayan hujjar da ta tsaya musu suka dada kafirci akan kafircin da suke da shi. To kaga kenan ashe Allah madaukakin sarki sai ce wa ulaika humud dalun, wa'annan su ne wanda suke batattu. Sai Allah ce innal ladina kafaru, lalle wa'anda suka kafirce, wa matu wa hum kuffar, kuma suka mutu suna cikin kafirci. Allah ya ce falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban wala iftada bi, babu wanda za a karɓa daga gare shi daga cikin su mil'ul ardi zahaban, inda za a samu ɗaya daga cikin su zai zo da kwatankwacin cikon ƙasa na zinari dan ya fanshi kansa, a ce ya zo da shi dan ya fanshi kansa, wallahi tallahi Allah ya ce wallahi ba zai iya kuɓutar da kansa ba. Wa ula'ika, Allah ya ce ula'ika lahum azabun alim, wa'annan su ne wa'anda suke da azaba mai girma, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mai taimakon su. To shine malam yake faɗa, yake cewa faɗin Allah madaukakin sarki akan haka ya ce shine ayyani ana nufin amma alladhina asarru ala tughyanihim, wa'anda suka gushe akan barnansu, fa adrakahumul maut, har mutuwa ta je musu, wa hum kafiruna, a lokacin suna kafirai, qabla an yudriku anfusahum bitauba, kafin su riskar da kansu da tuba sai mutuwa ta zo musu, fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Allah ya ce falan yuqbala minhum fidyatu anfusihim, Allah ba zai karɓa fansan kansu ba bi amwalid dunya jami'an, inda za su zo da dukiyan duniya duka ba su isa su fashi kansu gaban Allah ba, ba su isa ba. Allah ya ce li anna yawmal qiyama la yanfa'u fihi malun wala banun, a ranar tashin alkiyama ba dukiya da 'ya'ya ba su amfani. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya faɗa, rabbi la tukhzuni yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun.
رب لا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yawma Yace ya Allah kar ka tozarta ni ranan da zaka tara mutanen duniya, ya Ubangiji Allah, ranan da dukiya da 'ya'ya ba sa amfanarwa. Dukiya da 'ya'ya ba sa amfanarwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa suratul Ma'arij ya ce wala yusalu hamimun hamima yubassarunahu.
ولا يسأل هميم هميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Yubassaruna. Na. Na. Na.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى.
Na. Na. Kai yakfi haka. Allah madaukakin sarki ya ce wala yasalu hamimun hamima, rana ne wanda masoyi ba zai tambayi masoyinsa ba, amma yubassarunahum. Ranar tashin alkiyama Allah zai gwada maka masoyinka, Zai gwada ma babanka, zaka ga ɗanka, zaka ga jikanka. Amma ya waddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani. Ranan mai laifi zai yi fatan ina ma ya ba da ƴaƴan sannan dan ya fanshi kansa. Wa sahibati, da matansa, wa akhihi, da ɗan uwansa, wa fasilatihi allati tu'wihi. Zai so ya ba da alfasila, su ne dangi, ya ba da danginsa allati tu'wihi, wanda suke bashi kariya. Zai so ya ɗauke su ya ba da su. Allah ya ce kai wa man fil ardi jami'an summa yunji. Zai so ya ɗauki duk mutanen duniya ma ya bayar, shi da ya tsira. To kiyama kenan, yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunzarun. Ranan da wani mai amfani baya iya amfanar da kai da komi, ba abin da zai iya amfanar da kai sai aikinka. Yawa. To Allah nan madaukakin sarki yana bayani ne akan cewa Allah zai karɓi tubansu ne kafin su mutu. Kenan duk abin da mutum yake yi, Allah zai karɓi tubansa, ana sa ran fatan karɓan tubansa, amma idan bai mutu ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa wa laysa tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Na'am, qala. Tawbatu lil
إنما التوبة للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك أتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Na'am, fa ulai. Na'am. Allah ya fara da innamat tawbatu ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin. Tuba Allah madaukakin sarki yana karɓa ne ga waɗanda suka aikata mummuna bi jahalatin, a rashin sani. Summa yatubuna min qaribin, sa'an nan sai suka tuba a kusa, fa ulaika yatubu Allahu alaihim, wa'annan su ne Allah yake yafe musu. Yawa, shi yasa ka dinga yawan addu'a, ya tawwabu tub alayya. Yawa, ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ya Allah, ina neman gafaranka, ina tuba zuwa gare ka. Allah ya ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati, babu tuba ga waɗanda suka aikata mummunan aiki. Walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut, lokacin da mutuwa ya zo musu. Kala sai su ce inni tubtu al'ana, yanzu na tuba. Ai wannan shine abin da ya faru da Fir'auna ko? Al'ana wa qad asaita.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فعتوا على فجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Na'am. Al'ana, al'ana.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Yawma.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake ba da labarin Fir'auna lokacin da suka taho suka zo ruwa, bayan Annabi Musa ya tsallake, Fir'auna kawai ya zo yana shiga, hatta iza adraka wal qaraqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimina. Sai da ya ga ya durmiya tukunna yake cewa yanzu kan ya Allah na yi imani da abin da banu isra'ila da suka yi imani da shi, ni ma ina cikin musulmai. Allah ya ce al'ana wa qad asaita, a yanzu fa ka riga ka saba, wa kunta minal mufsidin, ka kasance daga cikin masu barna, mabarnata. Yawa, ka kasance daga cikin mabarnata. So saboda haka Tuba ana yin sa kafin ka zo mene? Ka zo gargara. Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa a nan. Ba Allah madaukakin sarki ba zai karɓi tuban su ba, ba kuma zai wato ainihin yafe musu ba. Sai Allah ce wa ulaika lahum azabun alim. Wayannan suna da azaba wanda yake mai girma. Wannan azaba Allah madaukakin sarki ya tanada musu shi, azaba wanda yake mai girman gaske. Imam al-Baidawi yake cewa lahum azabun mu'limun muja'un, suna da azaba mai radadi ga zafi. Wa ma lahum min nasirin, ba su da mai taimakon su, ba wanda zai agaza musu. Ai wa ma lahum min ahadin yanfa'uhum yunqizuhum min azabillah, babu wani wanda suke ɗauke da shi, wanda suke tare da shi da zai tseratar da su daga azaban Allah. Wala yujiruhum min alimi iqabihi, babu wanda zai tseratar da su daga wato ainihin azaban Allah madaukakin sarki, babu shi. So saboda haka Allah madaukakin sarki yana ishara a nan akan cewa mutuba kafin wato ainihin bala'i ya zo mana. Mutuba kafin bala'i ya zo mana. Lokacin da kake wani laifi ka fahimci wannan abin laifi ne, to tuba ake yi. Lillahi ashaddu farahan bi tawbati ahadikum min dallati idha wajadaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada, Allah na farin ciki da tuban ɗayan ku fiye da abin ɗayan ku ya bata sannan a dawo masa da shi. To kaga Allah madaukakin sarki baya, in ka tuba to baya yanke ma ladanka, zai cika ma ladanka. Balma wannan mummuna za a juya ta ta zamo menene? Za ta koma kyakkyawa. To amma ya zamo mene? Ya zamo wato ainihin kayi ne da kyakkyawan niyya kuma kayi tsakaninka da Allah. Allah madaukakin sarki ya yafi mana kurakuranmu. Ya tawwabu tub alayya, ya tawwabu tub alaina, ya tawwabu tub alaina. Da haka mu kasance masu tuba, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Sai Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu. Na'am.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Na'am.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Na'am.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Na'am. Karkashin ayan da muka karanta akwai hadisi da ya tabbata wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Qatada da wato ainihin an Anas bin Malik yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kala ya ce yuja'u bil kafiri yawmal qiyama, za a zo da duk wanda bai yi addinin musulunci ba ranar tashin alkiyama. Kaji? Kaji? Za a zo da duk wanda kafiri ne ranar tashin alkiyama. Fa yuqalu lahu, a ce masa ara'aita law kana laka mil al-ardi dhahaban akunta taftadi bihi? Yaya kake gani ka ba mu labari inda a ce wannan duniyan da kana da misalin zinare ciki a duniyan nan zaka iya bayarwa dan ka fanshi kanka da shi? Fa yaqul, zai ce na'am. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa to, sai Allah madaukakin sarki ya sa a ce masa kad kun, sai Allah madaukakin sarki ya ce kai kad kuntu su'iltu ma huwa aisar min dhalik, ai na roke ka akan abin da yayi ƙasa da haka, shine ka yadda ka karɓi kalmar shahada kaki. To amma baka yi ba. Yawa. To saboda haka mutum yaki. Wannan hadisin abin da yasa na dawo da mu kansa yana tabbatar da cewa babu wani wanda zai shiga aljanna idan bai musulunci ba. Yawa. Tiketinka na farko na tafiya gidan aljanna, tiketinka na farko na tafiya gidan aljanna shine kawai gari musulmi ne kai. Ina fata an gane. Saboda haka ya kamata ka gane tsakanin addinin musulunci da addinin kiristanci ba fahimta ba ne. Tsakani ne addini ne na Allah da addinin da ba na Allah ba. Wannan shine. Ai kaman yanzu mu ne da 'yan ɗariƙa, tsakanin ahalus sunna da mene da 'yan ɗariƙa ba fahimta ba ne. Tsakanin ahalus sunna da sunan da sauran mene da sauran ƙungiyoyi ba fahimta ba ne.
Ba wani addini wanda yake wajen sunna, babu shi. In za ka yi musulunci, ka yi sunna. Al-islamu huwa sunna, wa sunnatu hiya al-islam. In da ka yi musulunci, ka yi sunna. In za ka yi sunna, ka yi musulunci. Musulunci shine sunnan, sunnan shine musuluncin. Saboda me yasa? Saboda manzala cewa fa alaikum bi sunnati. Kaji sunna inda ta fito. Ya ce fa alaikum bi tijjaniyati, fa alaikum bi naqashbandiyati, fa alaikum bi shi'ati. La yawa, duka wannan babu su. Yawa, saboda haka in ba sunna kake ciki ba, kana ruwa jagwab. Wallahi kana cikin jagwab, malam. Saboda haka in da ka yi addini, ka yi sunna, ka yi sunna, ka yi sunna, sunna dai, sunna dai. Shi yasa muke faɗa wa malaman sunnan, ba daidai ba ne ku je kuna haɗa kai da wani da yan bid'a. Dan in wanda bai gani ba ya ganku, wanda bai gane ba kai, wanda ya kansa yake cikin buhu, in ya ganku tare sai ya zata mene? Sai ya zata kawai fahimta ne, kwana dan fahimtarsa ne gwargwadon abin da ya kamata. A'a, ko alama. Yawa, ko alama. Yawa, shi yasa idan kai Ahlus sunna ne, sai ka ga malaman sunna suna rigima a tsakaninsu, to ba ruwanka, ba ruwanka. Rigima tsakanin izalan Jos da izalan Kaduna, ba ruwanka. Yawa, rigima ce ai, wala yazaluna mukhtalifin. Yawa, waye ce maka ba za a yi rigima ba? Yaya za a yi rigima tsakanin Muawiya da wa? Da Ali ibn Abi Talib, kai tsammanin malamai ba za su yi rigima ba? Yaya za a yi rigima har yaƙi ya ɓarke, kai tsammanin ba za a yi rigima ba? Ya rigima zai ɓarke tsakanin Aliyu da Nana Aisha da tawaganta da so Talha bin Zubair, da Talha da su Zubair bin Al-Awwam da sauransu, kai tsammanin cewa ba za a yi rigima ba a cikin sunna? Dole sai an samu saɓani. A sabanin ba laifi ba ne, gaba shine laifi. Shi kuma abin da mutane ba su gane ba, yana cikin abubuwa da muka yi ta yi a kwanakin baya cikin wa'azin matasan sunna, wayarwa matasa su gane cewa raddi ba gaba ba ne. Su suna zata wai idan sun ji ana raddi, to shikenan, ina radde ka, gaba ya kulli tsakaninmu. A'a, raddi ba gaba ba ne. Me ma'anar raddi? Gyara. Gyara shine raddi. Raddi ba gaba ba ne, malam. Yawa, nasiha kuma a addinin musulunci, wannan malamin yayi a masa magana, wancan yayi shi ma a haukansa, wannan wajibi ne, saboda addinin gaba ɗaya kan nasiha ka je ta addinun nasiha. Ina fata an gane ai. Saboda haka in kun ga malamai wannan ya takali wancan, wancan ya radda wannan, wannan ya radda wancan, a iyaka abin da ake ɗauka, kai ɗalibin ilimi kar ka cusa kanka cikin wannan. Abin da ake buƙata shine mene? Ɗauki ilimin da ke ciki ka bar musu mene? Rigimar su, rigimar da take tsakaninsu na alaka. Wani sun yi shi tun suna jami'a, wani tun suna cikin makaranta, wani akan nema ne, wasu malaman ma akan kuɗi ne, wani akan nema ne na aure. Amaryan malamin, shi wancan malamin ya nema, sai Allah bai bashi ba, shikenan kawai da ya tashi malamin ya ɗanyi wani laifi kaɗan, kawai sai ya zo hannun bari ya dinga mene? Yawa, to dole za ka yi dubi zuwa ga wannan. Saboda haka saɓani ba za a gushe ana samun sa ba. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya taɓa yin laifi wa Sayyidina Umar, ya ba wa Umar haƙuri, Umar ya ki yadda. Suka je wajen, aka je wajen wancan a ba da haƙuri, aka je wajen wancan, har aka zo wajen manzon Allah, aka gaya masa ga yadda, har manzon Allah ransa ya ɓaci. Me yasa Umar ba zai haƙuri akan abin da Abubakar ya masa ba? To saboda haka ana samun saɓani, ba matsala ba ne ba. Gaba shine damuwar. Ka duba littafin Raf'ul Malam an A'immatil A'lam, zaka tabbatar da akwai saɓani a tsakanin sahabbai, amma ba sa gaba. Ina ba ta an gane. Ka ɗauki littafin wato ainihin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadli na Ibn Abdul Barri, zaka ga yadda ya tattaro malamai bila adadin yadda suke rikici da junansu. Yawa, Ibn Ishaq,
Kan cewa su ma saɓani ne da tsakaninmu da su.
A ba saɓani ba ne namu, addinin mu daban, nasu daban su. Yawa, addinin mu daban, addinin yan dariƙa daban. Yawa, eh, dole ma alwala wal bara, dole kai, dole malam. Alwala wal bara shine ai hijranu ahlil bid'ah din, shine hijranu ahlil bid'ah a cikin mene? A cikin wanda yake iddiyayin shi musulmi ne. Amma alwala wal bara Yana nan tsakanin wa kafiri da musulmi, kafiri da wanda yake ba ne ba da musulmi da wanda yake kafiri. Yawa. So saboda haka kaga kenan ashe dole ne ya kasance wato ainihin ka fahimci cewa sabanin da ke tsakaninsu, wannan sabanin yana iya yiwa idan ya zamo akan addini ne, sai ya zamana har rai ya ɓaci ana shiga cikin mutuncin juna. To kai a matsayinka na ɗalibi, tsaya ilimin ka ɗauka, mutuncin ka bar musu yadda suke cin mutuncin junansu. An gane? Amma idan ya zama da malamin ya zo sai ya ajiye ilimi a gefe, sai ya koma yana cin mutuncin wa wancan. Yawa, to yanzu kaga an fita tsarin karatu kenan, kuma an koma zallan mene? Ana magana fa kan tsakanin malaman Ahlus sunna nake magana, ba tsakanin yan bid'a ba. Malamin bid'a shi waglus alaihim ake masa. Malamin bid'a waglus alaihim ake masa. Amma malamin sunna idan ba zamiyarsa ta kai zamiya ba, ya fara sukan sunna ba, irin yadda muka yi da Audu na Potiskum ɗin nan a nan, to kaga shi ya fara menene? Zagin sunna yake yi. Duk abin da ya faru sai ya bi bayan yan bid'a, sai ya zagi Ahlus sunna a mawkifi daban-daban. To kaga babu yadda da mu daga masa mene, a daga masa kafa wannan. Yawa, to sai ka hau, sai a haushi a markaɗa shi a wuce kawai. Yawa, amma idan malamin bid'a yayi ba daidai ba, in yayi ƙarya a ce yayi ƙarya, dan bid'a ne. Malamin sunna in yayi kuskure, matakin farko za mu fara nabbaha shi ne. In ya ƙara ya zama mene? Gangan, ya zama mene? Kuskure. In ya ƙara ya koma mene? Ganganci. To daga nan ne fa in ya fara, in ya zama na matsalarsa tana tafashi da ta taɓa sunna, to dole a yi masa rudugu a kansa. Allah ya sa mu dace. So saboda haka wannan kenan. Saboda haka tsakaninmu da addinin da ba mu ba, ba maganar fahimta ba ne. Babu wani wanda zai shiga aljanna idan ba musulunci yake yi ba. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Imam Ibn Kasir rahmatullahi ta'ala lahu yana faɗa ya ce ta'awilu hadhihi al-aya, ta'awilin wannan ayan cewa albirru ay aljanna, lan tanalul janna, ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar cikin abin da kuke so. Wama tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar, fa inna Allah bihi alim, na wani abu, fa inna Allah bihi alim, babu shakka Allah ya sani. To kaga aljanna kenan a nan waje ya ce lan tanalu ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai ba za ku samu ba jannata rabbikum, aljannan Ubangijinku, hatta tunfiqu, har sai kun ciyar, wa tatasaddaqu, kun yi sadaka, mimma tuhibbuna, cikin abin da kuke so. Kenan ana ba da sadaka ne kan abin da kake so, ba sai abin da ka gama walakanta shi ba ka rasa yanda zaka yi da shi tukunna ba. Haka ne? Yawa, to abin da ake so ka cire na sadaka, ana so ne ya zama abin da zaka cire na sadaka abu ne mai mene? Abu ne mai kyau. Kar ya zama sai ka gama amfaninka da shi, ka gama amfanuwarka, to kawai sai ka zo ka ce da ka cire. Yawa, to kaga a nan ne mutum yake samun aljanna idan ya ciyar da abin da yake wanda yake yana so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ma na ƙasar sadakatun min malin, ya ce sadaka ba ta karyar da dukiya, wa ma zadallahu abdan bi afwin illa idza, ba abin da Allah zai kara wa bawa mai haƙuri sai dai ɗaukaka, mai afuwa sai dai ɗaukaka. Wa ma tawada adu lillahi la rafa'ahu Allah, ba da dai kankan da kai wa Allah face sai Allah ya daga shi. To kenan ashe kaga sadaka ba ta karyar da dukiya. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, Imam al-Hakim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada, yake cewa kullu mri'in, wato ainihin kowane mutumi zai tashi ne ranar tashin alkiyama yana tafiya ƙarƙashin inuwan sadakansa. So saboda haka idan ka tashi za ka yi sadaka, ka bayar da daddaɗan rai, ka bayar da daddaɗan rai. Amma wani irin sadaka kenan ake nufi? Shin sadaka kowane iri ko kuma irin sadakan da ake bawa almajirai? Mutum ne ya zo ya tashi a masallaci ya ce ku taimake shi da sadaka, ku bashi, bayi da abin da zai ci. Ashe ƙarya yake, kuma kuka ɗauka kuka bashi. Ko kun san ƙarya yake, yaya can masallacin, yaya can masallacin. Irin wannan sadakan ake bayani ko wani sadaka wanda yake na daban? So da yawa mutane idan ana magana akan sadaka, hankalinsu na karkatuwa akan sadaka kawai a masallaci yake yi. A'a, ai akwai inda manzo Allah ya ce wal kalimatu tayyibatu Ita ma kanta kalma mai kyau sadaka ce.
Sadaqa.
Yawa, to sadaka na cikin masallaci abu ne mai kyau. Kazalika kuma gashi abin da manzo Allah ya faɗa, dinarun anfaqtahu fi ahlika khairun min dinarin anfaqtahu fi sabilillah. Dinarin da ka ciyar da iyalinka Ya fi alheri akan dinarin da ka bayar wajen mene? Wajen fi sabilillahi. Abin nufi, ka ba wa matarka 500 ta hau a daidaita sahu ko keke NAPEP, ya fi daraja akan ka ba da naira 200 a asusun masallaci. Na'am. To kaga wannan shi ma sadaka ne ai. Yawa. To sannan bayan haka, sadaka wannan wanda muke bayarwa, naira 10, naira 5, naira 20, kana da 10,000 amma naira 20 zaka iya ba wa Allah. Kana ganin 1,000 ta yi yawa wa mene? Wa asusun masallaci ka saka. Shi wannan menene matsayinsa? Sadaka ne shi ko kuma ko rainin wayo ne? An yi magana mutane su ce sadaka ba ta kaɗan, tana kaɗan mana. An zo ana neman sadaka za a gyara janareton masallaci, an ce dai ci 10,000. Ana neman naira 10,000, ka ɗauko naira 20 ka saka. Dan Allah wannan ya kasa ko bai kasa ba? A daidai lokacin da idan ka zauna a teburin mai shayi kawai 700 kake ci.
Da ne, yanzu kan ya Sama da haka ne.
Yanzu 1,000 ne? To. Kaga kenan ashe sadaka akwai matakin da zai iya mene? Zai iya kasawa kenan. Wayanda ake ce sadaka baya kasawa shine wanda bai da shi. Sadaka baya kasawa akan abin da baka da shi. Akwai 10,000 a jikinka, har da 720. Sai aka zo ake neman mene? Sadaka. Sai ka ciro naira 20 ɗin sai ka bayar. A lokacin da kake da 10,700 da nawa?
Naira 20.
Da 20. Dan Allah ya kasa ko ya yi? Yawa. Me dalili? Kana da shi yayi. Amma soyayyarka da Allah Maɗaukakin sarki da biyayyarka da manzon Allah da son da kake wa manzon Allah bai kai ka iya cire 1,000 ba ne ka bayar ai aiki wa addininsa? Wannan shine tambayan da ya kamata kowa yi wa kansa. Saboda an riga an lalata mu a ƙasar Hausa da magana mene sadaka ba ta kaɗan, to tana kaɗan. Lokacin da kake da shi, lokacin da kake da shi yawa, ka ki ka cire abin da ya kamata ka bayar, kaga ta yi kaɗan. Gashi an ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma, dan Allah 20 ɗin ka fi so ko 1,000 nan?
Ai 1,000 ka fi so.
Ya ran ba.
Ya fi sai 20 ɗin kenan ba wala.
Eh bana. Shine Allah madaukakin sarki ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna ba sai kun ba da abin da kuke so. Lokacin da ya kasance akwai naira 10,720 a jikinka, sai aka zo ana cewa a taimaka fi sabilillah, sai ka ciro 20 ka zage ta, sai ka miƙa. Ita ka fi so, ka ji tsoron Allah. Da naira 20 ɗin nan da 1,000 nan, wanne ka fi so a cikin ranka? 1,000 ne? To 20 ta kasa. Kenan ashe ba za ka samu aljanna da naira 20 ba. Haka ne malam? A ai maganan gaskiya guda ɗaya ne ai. Za ka samu aljanna da naira 20 ɗin? Naira 20 da ta samu ne a lokacin da ya kasance 25 ne a aljihunka ko 30 ko naira 40, sai ka raba biyu. Kaga ka ba da mimma tuhibbun kenan. Naira 40 ne a jikinka, sai ka duba sai ka ga ana neman taimako a masallaci, ka cire 20 sai ka bayar. Yanzu ka tsira da nawa? A yawa, ka ba da abin da kake so kenan. To saboda haka dole sai mun koyi infaki da ake kira da suna infaki. Wannan infaki da muke bayarwa, naira 50, naira 20, naira 10, naira 15, naira 100, wannan fa ba fa maganan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ba ne. Wannan ba taimako ba ne ba. Yawa, ka dai bayar dai, Allah madaukakin sarki ya baka lada dai, amma maganan cewa ka samu aljanna da naira 20, wannan wani taɗi ne wanda yake na daban. Dan 20 din ba ita ka fi so ba. Haka ne malam? Yawa, saboda haka ya kamata mu gyara kenan. Yawa, an kana da shi ka cire ka ware hannunka kawai malam. Amma a zo ana magana abun nan din masallaci, a zo ana noke-noke. Wai kowa an fara magana akan taimakon masallaci sai ya fara duba waye Alhaji na anguwansu, waye motarsa tafi tsada a anguwan. Su ne ya kamata su motsa ai. Kai kuma fa? Kai kuma fa? Allah ya sa mu dace. Shawari na na gaba, musamman ga masallatayyanmu na Izala. Kira, yawan neman taimako yakan rage mutunci na masu su wa'annan jagororin karɓan taimakon da kwamiti din masallacin da ma limamin kansa.
Yana daga cikin bid'a wacce aka samar da ita ma ni nake ganin, ko da yake ba su ce in sun yi za a samu lada ba, amma dai ana so a mai da ita ratiba. In an mai da ita a matsayin addini ratiba, to ta zama bid'a, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yake yi ba. Shine farkon musulunci ne Allah ya ce idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum.
Sadaqa.
Idan kuka zo za ku gana da manzon Allah sai kun ba da sadaka tukunna. Shi kuma manzon Allah ba cin sadaka yake ba, raba ba yake wa mutane. To amma yanzu yadda aka bai da masallatayyan mu, da azahar za a nemi taimako. Wannan masallaci kamar yadda ta saba tana neman taimako fi sabilillahi. Da isha'i za a ƙara, da magariba za a ƙara, gobe ma haka. Wannan ya saba. Shi yasa aka wayi gari mutane suna ba da kuɗin bayi da yawa kuma suna binciken me ake da kuɗin. Wannan abin sai ya rage mutunci mawa wa malamai masu karantarwa. In aka ga malamin da sabon hula sai a ce kuɗin masallaci ne. Haka ne malam? In yayi ɗinki a ce menene? Kuɗin masallaci ne. To yana ba da shawari, dan Allah wannan jarrabawan mu san yadda za mu yi mu magance ta mana. Me zai hana masallaci idan aka tashi gina ta a gina mata shagonta a gefe ko na haya wanda zai dinga riƙe ta sabis ɗin janareto da su mic da sauransu?
Yanzu kan ma ai malam sola ya zo, abun ya zo da sauƙi. Dama mai ne shine.
Yawa.
Sola yanzu ka ya kashe wannan yawan neman taimako.
To amma gaskiya yawan neman taimakon nan na zubar da kima masu addini. Wallahi na zubar da kima masu addini sosai. Mutum ya zo ya ba da 20 ya koma yana binciken kawai ina 20 ɗinsa ta yi. Yawa, to ya kamata mu saya wa kanmu yanci dan Allah. Kuma yana ba da shawari wa musamman matasan malamai masu tasowa, dan Allah ku cire idanunku da tunaninku akan maganan wannan sadaka sadaka. Dan wallahi sadaka sadaka dan ya saya wa matasan malamai kaskanci fiye da yadda baka tsammani. Yawa. Shi yasa na ba da shawari a kwanakin baya ga matasan malamai wanda suka taso suke karantarwa. Nake cewa lokacin abin da ya faru da babban malamin mu Sheikh bin Usman hafizahullah, nake cewa ya kamata maimakon ka zauna wani malami ya karantar da kai kuma ya jira sai wani mai kuɗi ya gina masallaci ya ɗauke ka shi ya postin ɗinka, idan ka ga abin gaskiya kake so ka faɗa ko za ka yi darasi a kai, sai ya kira ya ce kar ka kuskura ka yi, ya hana ka. Sosai haka yana faruwa. Yanzu akwai wani bawan Allah matashi ne mai ƙoƙari, ya ga irin wannan khuza abalat ɗin da 'yan bid'a suke yi da sauransu, ya tashi zai yi darasi akan 'yan bid'a a cikin satin nan fa. Aka ce wani malam ya yi postin ne ma kan lokaci kaza zai yi karatu akan kaza, abin da ya tabbata sunna akan kaza. Sai malamin, wai malamin sa ina ga ko shi masa hanya ya samu masallaci ne, ya ce masa kar ka kuskura ka fara. Yadda ya hau ya faɗa a media a Facebook, shi ma aka yi faɗa ya ce kar ka yi wannan karatu, ya hana shi. To ka gani ko?
An wargaza masa gaskiya.
Yawa, ya hana shi kuma bai yi ba. To ku tashi ku nemi naku, shine kawai. Ka tashi ka nemi naka. Ku tashi ku yi sana'a, ku nemi kuɗi, ku sayi fili in kuna so ku gina masallacinku. Kawai shine. Kuma ka kama sana'a. Na rantse da Allah, idan aka ce za ka yi malanta baka da sana'a, sunan ka sori. Bari in gaya maka, duk inda aka sa kai da kai, wala dole ka bi. Ku nemi sana'an yi, kuma ku riƙe sana'anku da ƙarfi da ya kamata. Ku riƙe sana'anku da ya kamata, kar ku watsar da sana'anku. Kada sana'anka ya hana ka karantarwa, kada karantarwa ya hana ka sana'anka. Duk ka haɗa ka yi, ka dogara ga Allah. Yawa, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wannan shine shawari. Saboda haka wannan fikira da tunanin da yake kan mutanenmu, za a gina masallaci sai an zo an saka gidauniya, an a nemo taimako a wajen wancan, a nemo taimako a wajen wancan, sai an gama zuwa baka saikula ce ga abin da ake so ka yi, kar ka yi kaza a cikin masallacin, kar ka yi kaza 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 kaza, ko baka yi saka karanta da tauhidi alal jadda a cikin masallacin ba. Kaga wannan ci baya ne. A matsayinka na malami wanda ka je ka yi karatu, kai da karatunka wani da baka tsarin da zaka yi. To ku nemi kuɗin ku ku yi da kuɗin ku, wallahi Allah zai baka. Ka tsarkake niyyanka, Allah zai baka.
Abin da muke buƙata shine zuciyar matasa ya zama na motsi. Za su nemo da kansu kuma za su kafa da'awar da kansu. Allah ya ji kan Albani Zaria, Allah ya masa rahama. Yawa, kaga irin abubuwan da ya daddasa, wanda da Allah ya bashi tsawon rai, muna fatan wallahi tallahi da Allah ya taimaka da yayi revolution wa malamai akan tsarinsu da tunaninsu, da ya cancanta kwakwalen mutane da yawa saboda fikira da Allah madaukakin sarki ya bashi. To saboda haka ni dai bana kallon naira 20 tana ɗaya daga cikin abin da za ta saka aljanna. Kuma sannan dan Allah, malamai da suke masallatayya suke neman taimako, dan Allah a yi ƙoƙari wannan tsari na neman taimako a san yadda za a yi ya zama ba kullum ba kuma ba akai akai ba, ya zama duk abin da zai zama an saya wa malami ko mai tafsiri kaskanci da shi, a yi ƙoƙari a guje masa. Su kuma malaman su cire kwaɗayinsu akan wannan kuɗin sadaka, kowa ya je nemi sana'an yi. Yawa, kamar yadda muka faɗa, in an ɗauko aka baka ba tare da ka dogara da shi ba, falillahi alhamdu, ka zo ka karɓa. Idan kuma ba a baka ba, to kare zama idanunka na kai, sai ka shiga haulayi, sai ka shiga matsala. Yawa, ba yadda a shekarar da aka yi corona, akwai wani bawan Allah wanda shi tafsiri ne kawai sana'ansa. Inda ya ce maka mene, Ramadana ta shigo. Yawa, yana tafsiri ne a anguwa mai maiko, da haka idan ya je 10 na farko 50,000 ake bayarwa, 10 na biyu 50,000, 10 na ƙarshe fa 150,000. Sannan an zo aka cire kayan marayu a ciki, za a cire masa atamfan matansa da mene da ɗinkin sallansa, duka duk a wajen yake samu shekara da shekaru. Sai aka zo corona, ba aka hana tafsiri a wannan lokacin. Kaga shagonsa ya rufu. Yawa, to wallahi ina mai tabbatar maka ƙarshe sai da ya tura matansa ƙauye. Wallahi sai da ya tura su ƙauye, wallahi kasa riƙe su yayi, saboda ya ɗauki shekara da shekaru in dai Ramadana ta zo bayi da sadaki. Ga makarantu kuma dama koyarwa ne ake a irin private ɗin nan. Aka zo aka rufe makarantu. Ka san duk makarantu a shekaran a rufe suke. An rufe makarantu, an rufe tafsiri. Yawa, tunda babu tafsiri kaga shago ministry ya rufu. Yawa, to a nan aka samu matsala. Ya jigata, ya jigata, ya tura matansa ƙauye can, shi yake zana a cikin gari na buge-buge, inda ya samu kyakkyawan masallaci ya tsaya sha ruwa a wajen. Lokacin sur kuma ya kama yawon makwabta a haka har ya samu ya tsallake da kyar. To shine yake cewa, ya ce wallahi tallahi malam, wallahi ban fahimci cewa lalle wannan abun matsala ba ne, wallahi sai da aka zo lokacin da tukunna lamarin ya dame mun da gaske. A lokacin ya fahimci ga inda ya kamata ya sa kai. In banda Allah ya taimake shi a wannan lokacin, wallahi tallahi da ya shiga matsala ba ƙarami ba. So saboda haka gaskiya yana ba da shawari wa malamai ya zama ba shine abin da muka dogara da shi ba, mu dogara da sana'ar mu. Kar ka sake sana'arka, ka kama sana'a. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar cikin abin da kuke so. Da haka ni dai na ce naira 20 ba wai ita kake so ba, 500 ɗin nan alal akalli 520 nan, to ba 20 da aka ɗauko ba, alal akalli 500 ɗin nan, to cire 200. Mafi adaful iman shine cire 200. Haka ne sai ka baya. Yawa, sadaka ya kamata malamai su taso su saita kwakwalen mutane. Sadakoki da mutane suke bayarwa akwai renin waye wani sadakan a ciki. Yawa, sai kaga an zo wai abun masallaci, wai sifika ne bata na masallaci 5,000, amma wata guda ana neman 5,000. In aka zo aka kewaya aka kewaya sai a samu 300. Haba mala, wannan cin fuskan har yaushe? A kewaye masallaci dai, masallacin da mutum 50 suke cikinsa suke sallah a ciki, wai a samu 300 a cikin masallacin. Wai za ku sayi sifika, wai za ku sayi mic kai. Wani ba abun kunya ba ne malam?
A Juma'a ma na tara 1,800 masallacin Juma'a.
Juma'a su zo sallah, ana so za a yi aiki a masallacin, eh, amma tare 1,500.
Mutum 500 suna sallah ɗaya da wani abu. Haka kuma eh.
Allah ya sawake. Ta kuwa za a jima ana tsaye kuwa. Yawa, saboda haka ku cire kuɗin ku ku yi aiki wa addinin ku kawai. Wannan naira 5, naira 20, naira 50 ba fa zai yi aiki ba. Ana ce maka mic ɗin masallaci ya ƙone 8,000, kana ciro naira 50 kana bayarwa. Shi ne ka samu aljanna da wannan? Kuma ba wai baka da shi ba, saboda kawai kai kana ganin cewa hakan yayi yawa ka bawa Allah 1,000, yayi yawa ka ce kawai a'a ga 3,000 ko nawa ne a hannunku ku kawo in cika in siyo.
Duk wannan halayya ba za mu sabar wa kanmu su ba. Kowa kawai sai cire 50 a jikin shi, kowa 20. Aikin masallaci bai shafe ka ba. Kuma wai dan mutane fa ba sa jin kunya, sai mutum ya zo ya ga an saya din, ko idan ya ji ba a saya din ba sai fara tunanin har yanzu ba a gyara safiƙan ba ko? Nawa ka bayar? Kai ka saya ka kawo? To shine matsalar mutanen mu malam. Yawa. Fanka ne a masallaci za a mene? Za a sace fankan 20,000 ana nema. Sai zafi ya koda mutane tukunna ka ji kai ana fama da zafi wallahi. Ya yi magana an sace fankan ne, yana neman hanyar da za a sayi wani ne. To har yanzu fankan kuma ba ku samu kuka saye shi ba. Ka manta nawa ka bayar a cikin masallacin? ₦50 fa ka bayar. Ana maganan fankan 20,000 za a saya. Kai ka cire ₦50, wancan ya cire ₦50. Ƙarshe ƙaro ƙaro kan ƙare tsakanin ladan ne da wane? Da liman a wasu lokuta. Ladan da liman su ne za su shiga ciki. Wannan ɗabi'an da muka ɗauka gaskiya ba ɗabi'an ƙwarai ba ne wannan. Yawa, shi malam Bahaushe kwata-kwata baya duba abin da ya cancanta a lokacin da ya cancanta. Yawa. Saboda haka mu dinga duba abin da ya dace da abin da ya cancanta a lokacin da ya cancanta. In ka ji matsala ya faru a cikin masallaci ba sifika, ka tambaye su nawa ne kuɗin in kana da dama. Wallahi wannan kuɗin ko baka ci ba, na rantse da Allah kai wasa man mashin ɗinka kaɗai zai iya ƙara da wannan kuɗin.
Sosai.
Yawa.
Ko kati.
Wanda ka gina addinin ka kawai, iya data kawai, data nawa kake saya yanzu? Sun ƙara masa kuɗi, 1 gig ma nawa ne? 700 yanzu. 800 ne na MTN ko? MTN 800. Yawa. To, idan ka irga sai ka sha data a wata wanda ya kai na naira 3,000 ko sama.
Ya fi ma yanzu malam. Kullum mutum sai ya narka sama da 1 gig ko yanzu.
Ato. Eh, baya fin kwana 2. A'a, muka ai ba muna ɗaukar live ba malam. Yanzu haka mun sai yanzu daga fara Ramadan zuwa yau abin da datan da muka sha wallahi datan naira 28,000. 28,000 yanzu haka. Shine. To kaga wannan musibar sai dai Allah madaukakin sarki ya mana maganin ta kawai. Shine. Yawa. Wannan kenan. To kaga idan ka irga ka gani me zaka ci a mene? Me zaka ci a cikinka? Saboda haka ya kamata ne mu duba mu yi abin da ya dace wa addinin mu. Ba wanda zai daga addini idan ba mu ba. Amma kowa ya kame hannunsa yana zaune kikam. Ana kayan masallaci ya ƙone kikam. An ce da a nemi taimako ka cire ₦100, ₦50 ka bayar. Alhalin wannan kayan 20,000 ya nema ko 30,000. Yaushe kuɗin zai haɗu? Waye zai haɗa kuma? Da Allah mu koyar wa kanmu al'amari idan ya taso, cire kuɗi mai nauyi malam. 5,000, 3,000 wa masallaci ka yi aiki. 10,000 ka cire. Amma ₦50? Wallahi duk talaucin ka dai akwai lokacin samun ka. So wannan shine abin da ya kamata mu gyara. Wannan nukutan na fahimci cewa malamai a da a ƙasar Hausa sun bata mutane da wannan. Malaman zauri ba? Shi sadaka baya kaɗan kawai sai dai zai ce to shikenan bari ai mana addu'a sai ajiye 50 sai ya juya. Da haka aka bata mutane. Baya kaɗan baya yawa. A sadaka na kaɗan. Lan tanalul birra hatta tunfiqu. Yawa, lokacin da kake da 10,000 da ₦100, ɗarin ka fi so ko 1,000? A to dubun nan da ka saka shine mimma tuhibbun din. Yawa, saboda haka nemo mimma tuhibbuna ka saka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu, fa inna Allaha kana bihi alim. Babu shakka Allah madaukakin sarki ya san wannan. Allah madaukakin sarki na kiyaye da shi. Shine suka ce ai wa ma tunfiqu min shay'in fatatasaddaqu bihi min amwalikum fa innahu mahfuzun lakum dhalika wallahu bihi alim. Allah madaukakin sarki zai kiyaye muku shi kuma zai ba ku lada akai. Wa tujzunahu bi annahu khairal jaza. Allah madaukakin sarki zai saka muku akan sa mafi kyawun sakamako. Wannan shine abin da ayan take ɗauke da shi. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa gyaran da muke da yake ciki mu yi ƙoƙari mu gyara, kuma fa'idan da yake ciki Allah madaukakin sarki ya sa mu fa'idantu da shi. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu dare da lafiya, insha Allah ta'ala sai mu dora. Allah ya datar da mu. Lalle maganar neman taimakon nan ya kamata mu yi ƙoƙari. Idan ana magana akan taimako to mu taimaka tsakaninmu da Allah, ka sa abin da zai amfani ka. Amma ba ka tsaya kana makala hannunka ba, Yawa, ana makala hannu kuma ana magana akan cewa kaza ya ɓaci ko kuma za a yi aiki kaza, kana hangen suwa ne, kai ka cire kanka kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am, akwai mai tambaya? Za ko wani ba Allah. Na'am.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Malam, tambaya guda biyu. Na farko game da abin da ka karanta na 'yan Tijjaniya.
Na'am. Na yan Tijjaniya, na'am.
Na maganan kulumboto.
Kulumboto, na'am.
Tabbas in ka duba abubuwan da ake yi, wallahi musamman in kayi karatun allo, kayi gaddanci da shauransu.
Na'am.
Wallahi in ka je kai waɗansu abubuwan irin su hatimi, su waye waye, wallahi in ka je ka duba Qur'ani sai ka ga babu alamomin.
Alamunsa babu sosai ma kuwa. Babu.
Babu, sai ka duba.
Kuma babu hadisan manzon Allah.
Babu kuma hadisai.
Haka ne.
To alhanza za a masa wani irin abu, ƙaho a masa wani irin abu, haka za a cancanta abubuwan.
Na'am.
To gaskiyan al'amari wannan abubuwa gaskiya muna ƙara godiya da irin wannan kira da ake mana, kuma muna fatan Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya sa mu yi amfani da abin da ake karanta.
Amin, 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 amin.
Tambaya da waɗansu abubuwa guda uku a cikin Alƙur'ani wanda da mu mun san da su, a yanzu babu su.
Na'am.
To ko da ma can ba su da asali ne ko ya ne, ba mu sani ba.
Ok, to bismillah mu ji.
Akwai wani abin da ake kiransa kuri.
Kuri.
Akwai kumsa.
Akwai kumsa.
Akwai kuma
A rubutun Warshi kenan. Na'am.
Akwai kuma abin da ake kiransa zayyana.
Na'am.
Wanda da ana yin sa a cikin Qur'ani, za ka samu izu 10, izu 30, 40 haka nan.
Na'am. Eh, alamomi ɗin nan wayannan. Na'am.
To su wannan menene?
Eh, su babu laifi a kansu. Alamomi da ake yin su wanda zaka gane kai izu ɗaya, kamar irin su kuri, irin su kumsa da sauransu, da su alamun hizibi da juzu'i, wayannan babu laifi a kai. Wayannan babu laifi a kansu. Alama ne kawai na karatu. Eh, da ama ai Qur'anan da aka kasa su zuwa amsar, an kasa su ne akan riwayatu sab'a ɗin nan. Yawa. To kaga tsarin kalar rubutun Warshi daban yake da na Hafsu. Yawa. Kamar yadda zaka ga masu Qur'anin Qalun, alamomin tsayuwarsu da sauransu, wannan da bambanci shi ma. To yanzu mun fi mu'amala da Hafsu ne, amma in ka ɗauki Qur'anin Warshi zaka gansu. Zaka gani a ciki. Zaka gani a ciki. Wannan shi ne. So saboda haka su wannan babu wani matsala a kansu. Na Malam Bakar yayi. Na'am.
Na son ɗan mai da mu bayani akan shawari da kake ɗan bawa shi wannan Baban Chinedu ɗin nan.
Na'am.
Ƙarin bayani ko kuma ƙarin shawari shine da kace ya kamata ya tuba, ya fito bidiyo, ya tuba da sauransu akan ya dinga ya baya.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am.
To wannan ɗin shi zai daɗa tabbatarwa ko kuma daɗa gane fahimtar da su kiristoci ko akan cewa fa dama ba a hukuncewa musulunci akan ɓata garin cikinta.
Da.
Su gane cewa dama wannan abubuwan da ake kuma ba musulunci ko ba wai mun yarda da shi.
Ba wai mun yarda da shi ba ne, baya cikin tsarin musuluncin namu. Sosai. Na'am, wannan karin bayanin da Malam Bakar yake yi dangane da Malam Yusuf wanda aka fi sani da Baban Chinedu, akan cewa bayyana tubarsa, akan cewa inda zai bayyana tubansa a fili na abubuwan da yake na wannan rawa da nanaye da sauransu, abubuwa ne wanda ya yi su a baya, yanzu wani sabon al'amari ne ya fito, yanzu ya tuba akan wannan. Wannan zai sa kiristoci su da kansu su gane cewa a cikin addinin musulunci ba a yin hukunci wa addinin musulunci da laifuffukan da wasu suke yi. Kuma mutum zai iya yiwa yana yin wasu kurakurai a cikin musuluncin wanda ya saba musuluncin, daga baya ya gane kuma ya zo ya tuba ya bari. Eh, ƙwarai da gaske wannan na da muhimmanci. Muna fata Allah ya sa saƙon ya kai masa insha Allah ta'ala, kuma Allah ya bashi ikon gyarawa.
Yawwa, na biyu shine sannan kuma mutane su gane irin wayan da suke challenging mutane ko kuma suke wannan suke attacking mutane kan dan mutum yana wasu kurakurai a baya, ya zo ya gane ya daina yin shi.
Na'am. Na'am.
Sai ka ga wasu suna aibata mutum da shi, ai kai kaza ko kaza ko dama kaza.
Na'am.
Wanda na ga kusan kamar jahilci ne, ko kuma ya kamata mutane su gane cewa fa kullum fa ba farkon mutum ake duba ba, ƙarshen sa.
Ƙarshe. Ƙarshe. In dai mutum ya yi tuba taubatan nasuha, shikenan. In mutum ya yi tuba taubatan nasuha, ya ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. In dai mutum ya riga ya tuba shikenan, ba wani abu. Al-islamu yajibu ma qablahu. In dai mutum ya riga ya tuba to shikenan. Sai dai idan mutum ya wani laifi na barna a cikin musulunci, ba za mu duba cewa ya tuba ba ne a daga masa kafa ba. A'a, nan dole a taka masa burki. Eh, akwai abubuwan da sai an ciza masa tukunna, a hura kafin tukunna sai ya ɗau izina. Yawa. Sannan bayyanan mutum yayi wani laifi ya zo ya bayyana a bainin jama'a yana da muhimmanci matuka sosai. Akwai mutumin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tara masa kyauta, sai ya raina ya kasa.
Sai sabon manzo Allah suka tashi suka fara abin nan ɗinsa. Kaji yaka ce ka ba mutane ajiya irin kaza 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 haka. Sai manzo Allah ya hana su. Sai ya ce masa gobe ka dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tara sai ya samu abin nan ɗin wani sadakan da cikin dukiyarsa ya ɗauka sai ya bashi. Da ya bashi ya ce madalla da kyautar da ta fito daga hannun wato ainihin ɗan karamci jikan karamci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to kaga yanzu, ya ce yanzu kyautan yayi, ya ce to mu koma wajen waɗanda jiya kai magana a kansu suka ga laifinka, mu koma kai yabo a gaban su su ci. Hadisi na Muslim, Imam Ahmad. Ina fatan kun gane. Kaga kenan ashe bayyana mutum yayi wani abu ya zo ya bayyana masa kuskure ne, ya dawo ya zo yana da fa'ida, dan zai kankare damuwar da ke cikin zuciyan suwa wayancan. Ka wanke kanka kenan. Yawa wannan kenan.
Malam, shafa'i da wutiri da ake yi a tarawihi, shin ka yi shi a lokacin da ake yin tarawihi ne ko kuma tahajjud shi ne yafi ko kuma?
Na'am. Na'am. Kowanne kai lokacin shafa'i da witiri a lokacin tarawih ko lokacin tahajjudi, kowanne kai daidai ne. Amma dai ba a yin witiri biyu a dare ɗaya. In kai ɗaya shikenan, bara kai ɗaya ba. Shine kawai. Kai ɗaya isar maka shikenan. Wannan kenan. Na'am malam. Alaikum assalam.
Ɗan jan hankali zan yi a game da iyayen mu haka mata.
Na'am. Iyaye mata.
Eh, akan hoto ɗan dawo da mu baya ne akan maganan hoto dai.
Na'am. Na'am.
Yawwa. Akwai fina-finai da za ka dinga gani na irin Yahudawa suke yi.
Na'am. Na Yahudu.
Za ka ga sun danganta shi da shi Musulunci.
Na'am.
Alhalin ko ba musulman ba ne suna yi a dinga sa shi ka dinga ana sa wa yara suna kallo.
Na'am.
Kamar wanda ka yi magana na ji na annabi
Irin na su Annabi Yusuf da sauransu.
wa annabi waye za ga ana kunna wa yaro.
Na'am. Na'am.
Wannan abun yakan taso yaro ya taso ya ga eh an sa masa ai ya gani.
Eh.
Shin an ce Annabi Yusuf kuma ya ga gashi na annabi, kaga dai sa a ransa cewa eh wannan fa Annabi Yusuf ne.
Eh. Na'am.
To shi ne nake so a ɗan yi jan hankali, shi ne yake kamar game da hoto shi.
Irin fina.
Hotunan mu na da kaga an sa hoton littafi, an ɗauko wani da rawani, a ce wannan ɗan Fodiyo ne.
Mm.
Ka gane?
Mm.
Irin su ne haka.
Na'am.
Yawwa, shi ne nake so a ɗan yi.
To shi wannan irin fina-finai na masrahiyya kamar irin su The Message da fim ɗin su Annabi Yusuf, Annabi Salih, gaskiya lajnatu da'ima abin da suka ba da fatawa kansa shine asalinsa rashin halaccinsa da sharrinsa yafi yawa akan alkhairinsa, haramcinsa shi yafi. Yakin Badar kan ma wanda aka yi ai faɗa ma da musulunci yake yi wanda suka yi, saboda suna gwada ta'addanci musulunci ya je yi, kuma aka walakanta sahabban annabi, aka nemo su busassu wai su ne sahabbai. Wannan cin mutuncin musulunci ne. To saboda haka idan kana neman labari ka je ka samu malami ya karanta ma. In kuna so ƴaƴanku su san labarin Annabi Yusuf, ba a fim za su sani ba, a nemo wa'azin tarihinsa da wani malami ya sa bidiyon yana kallo, malami na ba da labari, zai ɗauka, zai ɗauka tsaf, saboda Qur'ani ne na shiga zuciya. Wannan kenan. Sannan fina wannan hoto da ake yawo da su, irin hotuna ce ga hoton Sheikh Usman Fodiyo, ga hoton Yakubun Bauchi, ga hoton Malam Adama, ga hoton Shehu Tijjani, ga hoton wane ne, dukkaninsu wannan ba su da asali a shari'ar musulunci. Manzo Allah ya faɗa, la'ana Allahul musawwirun, Allah ya tsine masu ɗaukan hoto. So saboda haka ba su da asali a shari'ar musulunci, da hoton malami da hoton jahili duk ɗaya ne, bai halatta ba.
Ƙarin bayani malam, yanzu ka ga Kiristoci da suka ɗauki cewa Jesus kaga Kirista ya ɗora a wuyan shi ma.
Na'am.
To akwai Kiristan ɗin da bai yarda cewa wannan da aka ɗora shi akan ba shine Jesus.
Shine Jesus din ba.
Na yi akwai wani Kirista da ya yi lecturer ne. In ya ga an sa in ka zo aji hakan nan ka ɗan buɗe shi haka, zai ce ka cire wannan abun ka jefar da shi.
Na'am.
Ya ce ni Kirista ne, kai Kirista ne, amma wannan da ka rataya shi bature ne, irin mutum ne irin ka, bature aka yi shi ka sa shi a wuyanka. Ya ce ka cire Ya ce ba Annabi Isa ba ne.
Wannan ba Annabi Isa ba ne. Sosai.
To kaga wannan hoto yana nuna mana cewa ba yasa yan bidiya da in baka taso da gidan Ahlus sunna za ka ga hoton ne za a dinga ɗaukowa sai a dinga bautawa a ce.
Gidan sunna ba aka shayar da kai ba. Sosai. A'a mala, ai shi yasa Allah ya haramta hoto, saboda asalin fara bautan wani Allah daga hoto ne. Yawa. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'a wala yagusa wa yauqa wa nasra wa qad adallu kathira. Ga hadisin nan a cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara akan wannan.
Masu malamai ne, malam Yahusa, malam Ya'uka, malam Nasra, duk malamai ne. Aka yi hoton su, daga baya shedan ya zo ya sawwala wa mutane, suka kuma suna bautan hoton. To wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Na'am.
Mu malam, kamar mu su sarkin baka muna amfani da itatuwa da su gadali wajen asirai, su kuma fa?
Na'am. Wajen asiri haramun ne. Tsafi ne shi ma.
Itacen da zan baka yanzu mana, sai ka sa haɗa reza ko nawa ne ka zuba garin itacen a sai ka cinye reza ma gaba ɗaya kurmus ba.
Na'am. Tsafi ne wannan. Tsafi ne. Bai halatta ba.
Da su itatuwa da su menene.
Bai halatta ba.
Su maganin wuka da su menene, kuma akwai wani gadali da zaka kai wanka da shi, duk wukan da aka yi na duniya wallahi ba zai ci ka ba.
Na'am. Wannan bai halatta ba.
Masu kauyukan nan faɗa da su wuka da su makamai ɗin to wallahi ana samu kariya sosai ta wajen fannin sa.
Saboda Eh, amma dai bai halatta ba, saboda imaninka zai koma ya ta'allakantu da mene? Da gadalin ne. Kuma akwai bacin rana da ka yi shan gadalin kuma a samu damuwa, saboda Allah shi yake mene? Shi yake karewa. To amma in ka dogara ga Allah, ubangijin da ya gadalin, ai magana ya kare. Yawa, saboda haka ka dogara ga Allah kawai. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Kaga idan ka dogara ga wannan shikenan, babban maganin wuka kar ta kai maka. Yawa, babban maganin tsari zuwa ga abokin gaba, nemi abin kare kanka, sai ka dogara ga Allah. Amma idan mutum ya dogara da gadali zai samu matsala. Eh, ai kamar mai bugun kasa ne, wai ya buga kasa sai ta gwada masa yau ranar mutuwan, sai ya ce kasa ƙarya. Yayi ba da ya zana ya zana, sai ta ba da yau zai mutu, ya ce kasa ƙarya kenan. To shi ne, saboda haka sai a dogara ga Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai na'am.
Malam, kamar jiya na ga a Zaria.
Na'am.
Sun yi a'a, sun yi wai ranar takalmin manzan Allah.
A ina?
A Zaria, Kaduna.
Jiya?
Eh, 23. Ranar girmama takalmin manzan Allah.
Su kuma?
Maza da mata.
To ta ina suka samo shi?
Wallahi.
Ya tabbata sun yi?
Mufti ma ya gani a abin nan ya
Allah ya sawake. To kaga fitina ita fitinan bid'a a cikin al'umma musiba ce. To a ina suka samu wannan bikin yanzu? Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin musulunci wanda babu shi, manzo Allah ya ce ya mayar masa. Kun ji maganan da nake faɗa, addinin mu daban, addinin yan dariƙa daban. Mu addinin mu haka kawai yanzu dan an samu saɓani da musu akan wani abu kawai sai ka girbe kiwo a al'amarin. Muna da wannan addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa inna likulli qaumin idin falyawma idina. Mu muna da idi biyu ne, biki biyu muke da shi a addinin musulunci, ba mu da na uku. Azumin bikin sallah muna nan, yana nan, nan gaba kaɗan za mu yi shi sallan azumi, daga nan kuma sai ina? Sai lahiya, shi kenan. Yawa, amma kawai saboda ku ɓata ma wasu rai, ku tunzura kuna addinin ban haushi, ka je ka kirkiri wani abu a cikin addini wanda bayi da asali, ka zo ka kawo shi ka ce za ka yi. To za ka je gaban Allah. Wallahi sai kun je gaban manzo Allah. Allah madaukakin sarki ran tashin alkiyama manzo Allah zai ce fasukan fasukan su je abun su, ba ruwana da su. Allah ya shiryar da mu. Yawa, amma kun yi dan ban haushi ne ya rage naku. Addini dai wa Allah ake yi, inna dina inda Allahi, ba yin addini ma wani. Allah ya shiryar da mu. Akwai tambaya da wani bawan Allah ya yi akan hukuncin wanda ya musulunta a Ramadana, ko ya musulunta ana gobe Ramadana dai kare, me hukuncin azuminsa? Amsan tambayin shine dukkanin mutumin da ya musulunta ana 15 ga watan Ramadan, ko ana 20, ko yau 24, ko 25, ko 29 ga watan Ramadan sai ya musulunta, me matsayin azuminsa wanda suka gabata? To zance mafi inganci a mazhaban Malikiya, kamar da Imamu Malik ya kawo cikin Muwatta, mazhaban Malikiya shine a shari'ar musulunci abin da ya rage masa shine abin da zai azumta. Idan masalan an yi azumi 25, to yana da sauran nawa? Yana da sauran 4, amma ba za a ce zai kawo 26 ba, saboda wancan 26 sun riga sun gabata, baya cikin me? Baya cikin musulunci, da haka ba sa kansa. Duk da cewa an yi yana rayi.
Ina fata an gane. Idan mutum ya musulunta ranan 29 ga wata, aka ce an ga wata, sai musulunta da yamma, to ya matsayin azuminsa yake? Malamai suka ce, wasu malamai suka ce azumin wannan ranan kawai zai yi, ran da ya musulunta, tunda an ga wata washe gari. Iya wannan azumin wannan ranan kawai bayan sallah zai yi, shi kenan, azumi guda ɗaya kenan, sai jira sai wata shekara. Ina fata an gane ai. Wannan shine maganar da malamai suka yi akan wannan, kuma Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya samu wanye lafiya. Na'am, wannan shine. Na'am malam.
Game da ƙarin bayani ne, a cewa daren Lailatul Qadr kamar in kai sallan magariba haka, ina son ƙarin bayani akai.
Na'am. Na'am.
Ka tashi kai raka'a biyu, kamar ko baka ta samu ka tashi da daddare ba, kamar ka riski daren Lailatul Qadr ne in kai addu'a lokacin.
Eh. A shi riskan daren Lailatul Qadr ai cikin dare ake riskansa. Yawa. Amma maganan cewa kayi addu'a a ranan Allah zai karɓa, zai yi kaza, wannan ba wanda sai yi hukunci akan wannan. Wannan na Allah ne. Yawa. Shi Allah madaukakin sarki wa rahmati wasi'at kulli shay. Kana iya kwanciya da niyan zaka yi bacci ya ɗauke ka baka farka ba kawai sai lokacin suhur. Kuma ranan akwai daren Lailatul Qadr, amma ka kwanta a ranka kana da niyya, Allah rahamarsa tana da faɗi, sakamakon haka sai ya yafe maka. Kuma baka yi sallan ba. Akwai wanda ya sai ce dan me yasa ka yafe maka ne? Saboda la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah ba a tambayansa, shi fa'alu lima yurid ne, shi yake yin abin da ya so. Ya bari mu tashi.
Ya ɗan yi nisa.
Na'am. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya shirye su. Yawa, Allah ya raba mu da kawo tsaiko cikin addinin musulunci da shigar da wa addini abin da babu shi a ciki. So saboda haka shi rahaman Allah yana da faɗi matuka sosai. Saboda haka idan mutum ya yi addu'a da kyakkyawan niyya, Allah zai karɓa masa insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, Allah ya rufa mana asiri. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bar mu da sunna, ya kashe mu a cikin sunna, ya sa mu cikin masu koyi da sunna, duk ɗacinta kuma duk wahalanta kuma dukkanin wato ainihin raɗin da ke cikinta. Ina ga malam mu yi haƙuri sai gobe insha Allah ta'ala. A lokaci yayi malam, bari Allah ya kai mu gobe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna na'udzu bika min munkarati al-a'mali wal akhlaqi wal ahwa. Allahumma inna na'udzu bika min sharri kulli dhi shar, wa na'udzu bika min sharri kulli sahirin idza sahara, wa na'udzu bika min sharri kulli makirin idza makara, wa na'udzu bika min sharri kulli nazirin idza nazara, wa na'udzu bika min sharri kulli 'ainin idza 'ana. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma aslih wulata umurina. Allahumma aslih wulata umurina. Allahumma aslih wulata umurina. Allahumma la tada lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaita ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wala tu'assir. Rabbi yassir wala tu'assir. Allahumma taqabbal salatana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina alladhina shahadu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala zalik. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi sharrin فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. اللهم أجب دعاءنا. اللهم أجب دعاءنا. Ya Ubangiji Allah, malaman mu biyu da ba su da lafiya, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Sauran malamai waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Malam Abdulwahab Kano, Allah ya kara masa lafiya. Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya kara masa lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tashi kafadunsu, Allah ya kara musu lafiya, Ya Ubangiji Allah, duk wanda yake bin mu da sharri, Allah ka mai masa da sharrin sa kansa. Wayanda suke bin mu da makirci, Allah ka mai masa da makircin su kansu. Wayanda suke bin mu da kaidi, Allah madaukakin sarki ka mayar musu da kaidin su kansu. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, in mai shiryuwa ne, Allah ka shirye shi. In ba zai shiryu ba, Ubangiji Allah madaukakin sarki kai mana maganin sa. Ya Ubangiji Allah, ka sanya albarka a rayuwar mu. Ya Allah, kai mana jaraba da za mu iya ɗauka. Ya Ubangiji Allah, ka mana jaraba da za mu iya ɗauka. Ya Ubangiji Allah, ka bar mu da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji Allah, ka tabbatar da zuciyar mu akan tafiya ta sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma jannibna al-bid'a. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا بالإخلاص والاستقامة. اللهم ارزقنا بالإخلاص والاستقامة. اللهم ارزقنا بالإخلاص والاستقامة. اللهم أجب دعاءنا. اللهم لا ترد علينا دعاءنا. اللهم لا تردنا خاسرين ولا تردنا تتبيب. اللهم لا تردنا خاسرين ولا تردنا تتبيب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. Sai gobe da Allah kai mu.